وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 13.
Makircin kafirai da gadar zare da suke shirya wa mu'mini akan su ja su zuwa ga hanyarsu. Wadda za su iya faɗa da baki sukan gaya mishi da baki, wadda ba za su iya gaya mishi da baki ba sukan zo da tsari wadda zai bayi mu'mini ya koma kan hanyarsu. Ittabi'u sabilana wal nahmil khataayahum. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in. Ba wanda zai iya ɗauka maka abin da kai na barna na laifuffukanka a gaba ga Allah ranar alkiyama. Duk wanda ka bi shi akan bata, wanda ka bi shi akan barna, ya bata, ya batar da kai, kai ma ka zama batacce. Sannan kai kuma ka guji zama sanadiyar batan wani ko lalacewar wani. Duk abin da yake barna ne, kar ka sa hannunka ciki. Yadda aikin alkhairi yakan gudana ga ɗan adam har bayan rayuwarsa, to haka kuma aikin sharri yake gudana akan ɗan adam har bayan rayuwarsa. Mun yi bayani game da wannan ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya fara sunnanta kisan kai. Annabi ya ce har tashin alkiyama kashe-kashe da za a yi ta yi yana da kamisho a cikinsu. To haka duk wanda ya musar ya shiryar zuwa ga wani aikin alkhairi da za a yi a bayansa, to wannan alkhairi shi ma ya zama mai sadaka mai gudana kuma a bayansa har ranar alkiyama. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 17. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Idan ana maganar da'awa, to annabi Nuhu shine liman, shine farkon manzo da Allah ya tayar a duniya baki ɗaya. Yana kuma daga cikin ulul azmi na rusul. Shine manzo na farko. Lokacin da duniya ta lalace, shirka ya watsu a bayan ƙasa, annabi Nuhu Allah ya fara tayarwa, ya ce ya kira a daina shirka da Allah. Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haqiqa mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ya ce ya zauna a cikin su yana da'awa, yana karantas da su shekara 1000. Allah ya ce shekara 50 ne ba, shekara 950. Wannan duka da'awa ake yi. Alƙur'ani, duk abin da ka ɗauko, to Alƙur'ani sai nuna maka limamin ku a wannan layi, aikin arziki ne ko aikin rashin arziki. Kuma wannan da'awa ta shekara 950 ba fa da'awan sati-sati ba ne, ba fa darasi ne ko wa'azi ne da ake ƙarshen wata ƙarshen wata ba. Inni da'autu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا
Alƙur'ani.
Galibi ba sati sati yake. Lailan wa nahara. Inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Yace kuma na yi da'awar a bayyane a sirrance. Nayi gungu gungu kuma na yi mantuma. A'lantu lahum shine yadda muke yi nan ba kowa ya ji ba. Wa asarartu lahum israra, kuma in bi mutum gefe in kira shi mishi abawa. Za a ce ku ne manya a gari, ku ne kuma kuke barna a cikin gari. Eh, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 1000, shekara 50 ne babu wannan babban da shekarunsa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai da ya shekara 40 kafin aka naɗa shi a manzo. Ya yi shekara 950 yana wa'azi. Kaga a shekara 1000, shekara 10 ne babu a rayuwarsa. Bayan an yi tufa da an gama, ya ƙara shekara 40 kafin ya mutu. Kaga an haura 1000. Kayan kai yanzu shekarun ka isa maka ne. Allah ya ce illa 50 am, shekara 50 ne babu a shekara 1000. Fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Allah ce tufana ya kama su, ma'ana tufana ta halakar da su alhali suna azzalumai. Fa anjaynahu wa ashabas safina. Allah ce sai muka tseratar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kuma jama'ar da ya ɗiba a cikin jirgin ruwa. Waja'alnaha ayatan lil alamin. Allah ce muka sanya wannan jirgin ruwan ta zama aya ga dukkan talikai, don a cikinta aka ɗebo kowa da komai, tukunna aka halakar da kowa da komai. Awakinku a ciki aka ɗebo su, iyayenku a ciki aka ɗebo su, komai aya ce ko ba aya ba? Aya ce. Kamar yadda muka faɗa, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ne farkon manzo. Lokacin da shirka ya fantsama a cikin mutanensa, mafi munin abin da za ka samu mutanenka a kai wallahi shi ne shirka, shi ne shirka, shi ne shirka. Mafi munin abin da mutane za su tsinci kansu a ciki shi ne shirka, shi ne shirka. Yau an wayi gari shehunnai, waliyan da ake naɗa su babu aya babu hadisi, duk sun zama abokan tarayyar Allah. Mafi munin abin da bawa zai samu kansa a ce yana shirka da Allah. To wannan shirka ya fantsama a cikin mutane. Allah sai ta da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kalubalen da Annabi Nuhu ya samu, wannan shirka, waɗansu gaggan gumaka, ina jin guda biyar suka riƙe, suka dukufa wajen bautar su kuma bayan Allah. Duk wa'azin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zai, sai su tara mutane su ce musu ku yi watsi da shi. Wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qalu, suka ce wa ɗan uwansu, la tadharunna alihatakum, kar ku yi watsi da gumakan, kar ku yi watsi da waɗannan ababen bauta da kuke bauta musu. Wala tadharunna wadda, kar ku yi watsi da Wadd, gunki ne. Wala Suwa'a, kar ku yi watsi da Suwa'a. Wala Yagusa wa Ya'uka wa Nasra, ku riƙe su da kyau, ku bauta musu yadda ya kamata. Wa kad adallu kathira. Allah ya ce sun batar da mutane masu yawa, sun halakar, sun halakar. Ba fitina da za a zo wa al'umma da shi mafi muni kamar a zo musu da wani abu da za su riƙe koma bayan Allah.
Baya rangwame ranar haɗuwa da shi kamar yi mishi tarayya. Ka duba rahama irin ta Allah, ka duba jin kai irin na Allah. Duk ta inda ka kalli rahamar Allah, baka isa ka kalli ƙarshen ta. Amma wannan laifin ya ce duk wanda ya je gabansa da shi ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Allah kai haƙuri, ya ce ba zan yafe ba. Ai ka san an kai maka, ka san an kai maka. Wa kanu la tadharunna alihatakum, suka ce kar ku riƙe, kar ku yi watsi da ababen bauta. Wallahi ka kiyaye duk abin da ka gana Allah ya shi. Ita rayuwar nan da ka ganta haka Allah ya yi, haka kuma ya tsara ta. Mafi girman abin da yake buƙata a gunmu kada tashi da bauta. Duk cikin annabawa da manzannin Allah babu Allah, ba kuma wanda ya cancanta a bauta mishi. Ba annabi ko manzon da ya cancanta a bauta mishi. Ba wanda yake da hurumin bauta, wallahi ma wannan ba Allah. Bautan nan kuma ba gaɓoɓi ne kawai suke bauta irin sallah ba, abin da zuciya ke kudurcewa, tawakkali shi ma bauta ne. Ina ba bauta ne? Alkashiya, alkauf bauta ne. Dukkansu akwai ɓangaren da suka keɓanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma malam, ko baka riƙe haka ba, wahalar da kanka da kai. Wanda ya fi kowa wahala a duniya shine wanda ya ɗauki wani hakkin Allah ya ba mu wani Allah. Wallahi malam, shi fi kowa wahala, shi fi kowa wahala a duniya. Wanda ya ɗauki hakkin Allah ya ba ma wani Allah, wallahi shi fi kowa wahala a rayuwar duniya. Haka kawai duk ta inda ka juya barazana za ka gani, duk ta inda ka juya barazana ce. Wallahi malam, daga lokacin da ka sanya Allah gaba gare ka, wallahi babu abin da zai zama ma barazana da zai raba ka da imani. Wallahi babu, babu. Idan ka riƙe Allah, ka ba ma Allah hakkokinsa, ka sha gaban kowa kuma ka sha gaban kowa. Ina jin a suratul Zumar ne Allah ya ba da labarin wannan, ya ce ko fihi shuraka mutashakisun.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce daraballahu wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Allah ya ce mun buga wa mutane kowane irin misali a Qur'ani la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce don su wa'azi. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi 'iwajin. Allah ya ce al-Qur'ani ne, littafi ne balarabe. Allah ya ce wanda ba kwana kwana ko dungu dungu a cikinsa. Dukkan dubi annabawan nan, duk wanda Allah ya ɗauko shi, sai Allah ya ce mana bawa ne, ba abin bauta ba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa alƙur'ani. Waye wannan bawan? Manzon Allah. Bawa kuma zai zama abin bauta? Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ce innahu kana abdan shakura. Allah ya ce annabi Nuhu shi ma bawa ne mai godiya. Bawa zai zama abin bauta? To duka annabawa da manzanni. Wadkur ibadana
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
kaji Allah wa Isaqa wa Yaqub. Allah ya ce duka bayi kowa da matsayinsa da aikinsa, amma Allah shi ne. Qur'anan Arabiyyan, Allah ya ce Alqur'ani wato abin karantawa ne balarabe, Wanda ba yi da kwana ko dungu-dungu a cikinsa, la'allahum yatafakkarun. Allah ce don mutane su ba. Sai ce wa daraba Allah mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Allah ce ga wani misali da Allah zai buga muku na wani mutum bawa ne, fihi shuraka'u mutashakisun. Wannan bawa a kansa akwai waɗansu mutane da suka yi haɗaka suka saye shi, mutashakisuna muslimatu. Wa rajulan salaman li rajul. Allah ce wannan kuma bawa ne na mutum guda amintacce. Don Allah kuna gane misali? Bayi ne guda biyu. Wannan bawan haɗaka waɗansu suka yi suka saye shi, kamar mutum bakwai ko takwas ko mutum 10 suka haɗa kuɗi suka saye shi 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 kaɗansa. Sannan Allah sai ce mutashakisun, kuma mutane ne ‘yan hayaniya. Kaga wannan bawa ai zai ci ciki. Yana gama ɗiban ruwa ma wannan, wannan zai ci ɗiban ruwa. Idan bai dawo ba tun duma sakakku ne zai ci zai haushi da. Wa rajulan salaman li rajul, wannan kuma bawa ne na mutum guda. Allah ce hal yastawiyani mathala? Wahalar waɗannan bayin iri ɗaya ne? Amincinsu iri ɗaya ne? Yanzu ka tsaya ka kalli addini da kyau, galibi ko gumi ka ga mutum yana yarfewa wa cikinsa ne ko ‘ya'yansa. Amma ya ce wannan gumin wa Allah nake yarfewa. Saboda haka wahalar da za ka yi, wahalar da za ka yi wajen bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, wallahi kana kaɗaita Allah da bauta sai ka zauna lafiya. Wallahi sai ka zauna lafiya. Sai ka zauna lafiya. Shi Allah ai azurta ku yake, wadata ku, tausayin ku yake, jin kanku yake, tura ku zuwa ga rahama yake. Wanda ba Allah ba zai iya muku haka ne? Ba zai iya. Wanda ba Allah ba, ba zai iya ba. Allah ya ce, fa anjaynahu wa ashabas safinati waja'alnaha ayatan lil alamin. Muka sanya ta ta zama aya ga talikai. Saboda ƙalubale na farko da Annabi Nuhu ya samu shine makalkale ma waɗannan gumaka da mutanen su. Abu na biyu, waɗannan shekaru da ya ɗauka yana da'awa. Duk fa waɗannan shekaru da ya ɗauka, waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu, waɗansu malaman tafsirin Alƙur'ani suka ce ba su wuce mutum 80 ba. Wannan shekara kusan 1000 da ya yi yana da'awa. Wa ma amana ma'ahu illa qalil.
آمن معه إلا قليل.
Allah ya ce ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Kaga ƙalubale ko? Yana daga cikin ƙalubale da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fuskanta, wannan matsalar turjiya da kafirce ma Allah sai da ya shigo har cikin gidansa. Kaga wannan ba ƙaramar jarrabawa ce. Matarsa ta bauɗe, ɗansa ya bauɗe. Kana can kana wa'azi, ɗanka na warware. To wannan duka Ubangiji ya buga mana waɗannan misalsalu ne saboda ya nuna ma komai zai iya faruwa. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce ضرب الله مثلا للذين كفروا, Allah ya buga misali ma kafirai. Imra'ata Nuh wa imra'ata Lut, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Na, mun gani? ضرب Misali ma waɗanda suka kafirce ma Allah, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ce misalin na matar Annabi Nuhu da kuma matar Annabi Lut. Waɗannan mata biyu kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Allah ce sun kasance ƙarƙashin auren waɗansu bayin musalihai guda biyu, shi ne Annabi Nuhu da Annabi Lut. Fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajensu ta hanyar kafirce ma abin da mazajen suka zo shi. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Allah ce sai ya zan zaman su a ƙarƙashin waɗannan manzanni, waɗannan annabawa, bai wadatar da su komai a wajen Allah ba. Ko ubanka annabi, kai in ba mutumin kirki ba ne, ba zai amfane ka. Nagartarka ita ce ake kallo a musulunci. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Zaman su ƙarƙashin waɗannan manzanni bai amfanar da su komai a wajen Allah ba. Wa qila dakhulan nar ma'a dakhilin, aka ce ku wuce ku shiga wuta tare da masu dawwama. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Kaga kenan addini ba ɗan gida ba ne, na wanda yayi ne, Malam Muhammad, na wanda yayi, na wanda yayi addini, na wanda yayi shi ne. Ba magana ne na daga wani gida ka fito ba, ba magana ne na daga wani gari ka fito ba, ba magana ne na kai wace kabila ba ce. Wannan duka jahiliya ce da har yau mutane sun gagara cire ta wannan rigar ta jahiliya daga wuyansu. Ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi Fatu Makka, yana daga cikin jawabai da ya yi ma al'umma, ya ce: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ayyuhan nas." Annabi ya ce: "Ya ku mutane, inna Allaha azhaba ankum ubbiyatal jahiliya." Ya ce Ubangiji ya tafiyar muku da ji da kai da isa na jahiliya, wa fakaraha bil aba, da ji da isa da iyaye, ni da gidan da na fito. Annabi ya ce wannan tafi ne na jahiliya. Ku musulmai, an tafiyar da wannan gaba ne. Fannasu rajulan. Annabi ya ce duk inda ka ga mutane, mutum biyu ne kawai: barrun taqiyyun karimun ala Allah, wa fajirun shaqiyyun hayyinun ala Allah. Ko dai ya zan bawa ne mai da'a, mai tsoron Allah, mai daraja a gun Allah, ko ya zan fajiri shaƙi walakantacce a wajen Allah.
Na'am.
Wannan su banu Adam. Annabi ya ce dukkan mutane ‘ya'yan Annabi Adam. Wa khalaqa Allahu Adama min turab. Allah kuma ya halicci Annabi Adam daga turbaya. Asalin ku ɗaya. Asalin ku ɗaya. A hajjin bankwana, a hudubar da Annabi ya ma duniya duka a hajjin bankwana, ka kalli girman abu. Annabi ya ce: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna rabbakum wahid." Annabi ya ce ku sani ubangijin ku ɗaya. Inna rabbakum wahid, ku sani ubangijin ku ɗaya ne. Ala, Annabi ya ce ku saurara ku ji da kyau, la fadla li arabiyyin ala ajami. Annabi ya ce ba fifiko ga Balarabe akan wadda ba Balarabe ba, wala li ajamiyyin ala arabi, ba kuma fifiko da wadda ba Balarabe ba yake da shi akan Balarabe, wala li ahmara ala aswad. Annabi ya ce haka nan jan fata ba shi da fifiko akan bakar fata, wala li aswada ala ahmar, haka kuma bakin fata ba shi da fifiko akan jan fata, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. To amma har yau mutane, wannan yana cikin karantarwar addinin da har yau haka Allah ya faɗa: inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Waɗansu suna China, wa qaba'ila, sai kuma muka sanya ku kabila kabila, lita'arafu, Allah ce don ku san junan. Idan wannan ya zo, an san daga waje kaza. Idan an ga wannan, an san dangi ne na suwa ne. Wannan an san family ne na suwa ne. Inna akramakum inda Allahi atqakum, amma wanda ya fi daraja a cikinku shine wanda ya fi tsoron Allah da bin Allah. Kaji inda ake samun asali. Wauta ce ta jahiliya kaga ana cewa mutum da kabilarsa. Har yanzu kana musulmi kana da wasu wai kana cewa ai kabila ne. A'a, akwai sauran jahiliya ce. Yaren ka bai fi yaren kowa.
Na'am.
Kabilar ka bata fi kabilar kowa ba. Garin ka bai fi garin kowa ba. Ana fifiko ne a tsakani ta hanyar bin Allah da bin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ta nan ake fifiko. Yaren kabilu da Allah ya yi na hikimar da take ciki, kowa ya san danginsa, kowa ya san wani daga waje kaza yake. Duk asalin gidanku, duk asalin gidanku in yan shaye-shaye ne, ba asalin banza ba ne? Ka zama mutumin kirki, wannan shi ne asali. In za ku ba shi aure, ku ba shi aure. In ba za ku ba shi aure ba, akwai illolin da kuka hango tattare da shi, amma ba wai laifin kabilarsa ko yarensa. Irin sanda kuka gani tun lalacewansa, akwai irinsa kuma a kabilan. Akwai kuma jahiliya ce. Kai ka ce a yaren ku a family ku babu barayi, babu mazinata, babu yan shaye-shaye? Shi yaren su ne suka ce sharadi tun da shi ɗan yaren ne sai ya lalace. Jahiliya ne. Ana ambaton wani kabila kaza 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 ne saboda a san wani ga inda ya fito, amma ba wai kimarsa a kalli yarensa ko kabilarsa wai da ita za a auna kimarsa ba. Wannan dabbanci. Mutum idan musulmi ne, ko kadangare ne ubansa ɗan uwanka ne. Haka ne ko ba haka ba? Malam Muhammad, sahabban nan da ake ji da yawa da zaka ji an ce wani Ibnu wani, zaka samu baban ba musulmi ba. Sai ya tauye shi.
Na'am.
Haka ake yi. In ka gana cewa ai kabila ne, ba wai ba ana nufin yarensa kaza ba ne, ana so a jefe shi. In ka gana cewa mutum kabila ne, galibin mutane suna so su aibanta shi ne su jefe shi.
Allah saka da alheri.
Jama'a mun fahimta? Sai a ai sabon musulunta ne. Ya tubabbe ne. Ma nuru kowa tubabbe ne. Kowa tubabbe ne. Kawai idan aka ce kai waye ubanka, ka ce Annabi Muhammadu, to ka sha. Idan Sayyidina Abubakar shine babanka, musulunta kuka yi. Idan Sayyidina Umar shine babanka, musulunta kuka yi. Idan Sayyidina Usman ne babanka, musulunta kuka yi. Ba baban su banza. Kawai sai dai a ce su wane sun riga su wane musulunta. Yau ɗin nan kuma akwai wanda zai musulunta, akwai wanda kuma gobe zai musulunta, akwai wanda sati mai zuwa zai musulunta. Kuma kawai kun riga wasu ne musulunta. To ana aibata mutum saboda sabon musulunta ne? Ana aibata mutum, wannan jahiliya ne, ni ku tattara abin wasa. Ba wani yare da wani yaren kawai ya fi yaren wani, a'a, babu.
Allah saka da alheri.
Ana duba waye ya yi imani. To yanzu Ubangiji na buga mana misali, ga mutanen banza sun fito daga gidan annabta. Ga matar Annabi Nuhu, ga matar Annabi Lut. Rashin imaninsu bai kara musu komai ba.
Na'am.
Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a.
Na'am.
To haka ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka Annabi Nuhu ya dinga fama da shi.
Ya toshe nan, ya buɗe nan, ya toshe nan, har fa ruwan tufana ya fara bulbula. Kai har ta kai ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ɗebi waɗanda suka yi imani a cikin jirgin ruwan nan. Kaga dai za a halakar da kowa, yana kallon ɗan sannan a can gefe yana kiransa. Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Wannan jirgi tana tafiya da Annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi a cikin wannan ruwan tufanin. Allah ce kaljibal, in ka hango jirgin zaka ɗauka dutse. Wana da Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu sai ya hango ɗansa, sai ya kira shi, ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan mu tafi, wala takun ma'al kafirin, kar ka zauna tare da kafirai. Kana sai ya ce baban, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, zan je na faku zuwa ga wani dutse zai ban kariya daga wannan ruwa. Kana ya ce mishi la asima al-yawma min amrillah, ya ce mishi ai ruwan ba ruwan lafiya ba, ba wanda ya isa ya samu kariya daga wannan ruwan, wannan al'amarin Allah, illa man rahim, sai wanda Allah ya ji kansa. Suna maganin ya faɗa, ɗan ya faɗa, wa hala bainahum al-mawj, sai igiyar ruwa yayi irin tumbatsa ɗin nan sai ya shiga tsakaninsu. Fa kana min al-mughraqin, sai ya zama daga cikin waɗanda suka halaka. Ba magana ya ƙare ba. To shi wannan yaron babansa manzo ne, kuma babansa ne aka fara rantsarwa a duniya a matsayin manzo, kuma ɗaya daga cikin ulul azmi min ar-rusul. Haka yake, haka yake. Saboda haka imani na wanda ya imani ne ya aiki, ba na gida ba ne, ba na gida ba ne. Matsalar imani ba matsala ba ce ta gida, matsala ce ta wanda ya imani ne ya aiki. Ba ga Annabi Ibrahim ba, shi kuma tangarɗan na iyaye ya samu. To al'amarin addini na wanda ya tsaya ne. Allah ya samu dace. Na, to sai Allah ya ce,
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allah ya ce wa Ibrahim, Allah ya ce sai kuma Annabi Ibrahim. Ilahin tauhidi kenan. Sauran annabawa ko manzanni kakan samu da'awarsu akan surka da wani abu. Yanzu kamar Annabi Shu'aibu kira ne akan tauhidi da yaƙan shirka, to kuma sai aka haɗa mishi da tauye mudu da mutane suke yi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka yana kira a kaɗaita Allah da bauta kai tsaye, kuma yana kira a daina tauye mudu. Kamar Annabi Lut yana kira zuwa ga tauhidi, kuma yana hana su wannan mummunan aiki na namiji ya nemi namiji. To shi Annabi Ibrahim tauhidi ne zalla. In dai ka ji sunan Annabi Ibrahim, to za a yaƙi shirka.
Kazanta a bayan ƙasa irin shirka. Annabi yana cewa ana da'awatu abi Ibrahim. Yace ni ɗin nan addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. Eh, duk inda ka ji maganar Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato tun tasowansa Allah ya haska mishi hanya. Shi tun kan a rantsar da shi a matsayin manzo ya hangi abubuwa da yawa. Idan aka zo ana roƙon wani ba Allah ba, sai ya ga wannan nan da ake roƙo shi ma ya taɓa ganin sa yana noma ko yana kaza ko yana kaza. A wanda ka gan shi a duka yana noma abu roƙo ne. Shi ne Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu.
إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu. Allah ya ce hakika mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tuni wa kunna lahu alimin. Allah ya ce muna da ilimi game da Annabi Ibrahim. Jama'a mun fahimta? Ai shi tun tashinsa ya samu a gidansu ana bautan gunki, amma sai ya ji abin fa kai wannan abun wannan. Jama'a mun fahimta? Wa kadhalika nuri Ibrahima.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Alqur'ani kenan.
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba. Da dare yayi dama ya gamsu gunki kan ba zai yi ba, ba zai yi don ya je ya zauna da babansa, ya tambaye shi, baban ya ba da amsa, kuma duka amsoshin babu su, da babu su ba. Ya ce mishi baba, suratul shu'ara ne kake ji?
واتل عليهم نبأ إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Qala Ya ce baba, ya ce da kai da mutanen ka ina da tambaya. A fara'aitum ma ta'budun?
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Ya ce mishi a fara'aitum ma kuntum ta'budun? Ya ce baba, don Allah ku amsa, waɗannan abubuwa da kuke bauta musu, antum wa aba'ukum al-aqdamun, ku da iyayenku tun tun tuni, domin sun ce mishi inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Yace to na ji, yanzu waɗannan gumaka da kuke bauta musu, da ku da iyayenku tun tun tuni, hal yanfa'unakum aw yadurrun? Suna amfanar da ku ko cutar da ku? Idan mutum ya ce ba zai bauta musu ba, za su mai wani abu? Idan kuma ya bauta musu, akwai wani goma ta arziki? Suka ce mishi babu, amma dai ba za mu bari ba. Shi ne falazan Ni ba ni ba su. Ni dai na riƙe Allah ubangijin talikai. Alladhi khalaqani.
الذي خلقني فهو يهدين.
Yace shi ya halicce ni, shi zai shirya da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
In ba ni da lafiya, shi zai warkar da ni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Shi zai kashe ni kuma shi zai tada ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم
Duk kurakurai na kuma shi yake fata ya yafe mini a ranar sakamako. To kuma hakan ai sun raba gari. Allah ya ce falamma janna alaihi layl, to Annabi Ibrahim sai ya fara lalime yaya za a yi ya gano abin bautarsa. Shi dai bai yarda wadda ya halicce shi nan a ce babu abin da zai yi ba. In neto kenan ba, wadda ya ce an yi neto ne kawo ba ne neto neto malumar neto. Wato ba kaga in neto nan ne, mu kawai dai mun samu ne, ruwa ma ya samu ne, kawai sai aka haɗu. A yi mana kaga ai ba an yi ruwa ne don mu yi amfani da shi ba. In kuma an yi ruwa ne don mu yi amfani da shi, to ai wanda ya samar da ruwan don a yi amfani ai yana da ilimi. Amma in neto ne kawai komai ya samu ne kawai, saboda kawai an yi mata ne kawai, neto ya yi maza kawai, sai aka zo aka haɗu. A ba mana a zama na ƙarya ne, ƙarya ne. To ya ce lallai akwai wanda ya samar da wannan rayuwar wanda kuma ya cancanta a bauta mishi. Falamma janna alaihi layl, lokacin da dare yayi akan Annabi Ibrahim, ra'a kawkaban, sai ya ga tauraro a sama. Kana sai ya ce hada rabbi, wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da tauraro ya bata, gari ya waye, ya ɗaga kai bai gan shi ba. Kana sai ya ce la uhibbul afilin, ya ce kai, ba zan riƙe duk abin da yake bata ba. Duk abin da za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan riƙe shi ba. Akwai wani shehin da zai tabbatar? Allah a Ƙur'ani ya ce fatawakkal alal hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara, alal hayy alladhi la yamut, garayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Idan shugaban kasa ne zai tafi, idan gwamna ne zai tafi, in ciyaman na karamar hukuma ne zai tafi, idan shehin ka ne ko waliyin ka zai mutu, duk wanda zai mutu kuma to za a bashi labarin abin da aka yi a bayansa. Ya cancanta a ce shi ne abin dogaro? Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, duk wanda za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan dogara da shi. A nan fa yana laluman abubuwan ne. To falamma ra'al qamara bazigan, lokacin da ya ga wata ya fito ƙwararo, qala hadha rabbi, sai ya ce to wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wata ma ya wayi gari babu shi, qala sai ya ce la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dallin. Yace idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, ya ce zan zan daga cikin mutane batattu. Yace ya kamata na san waye Ubangiji na, waye mahalicci. Falamma ra'a shamsa bazigatan, da rana yayi ya ga rana ta fito ƙwallo a sama, kala hadha rabbi hadha akbar, sai ya ce wannan shine Ubangiji na, don shine mafi girma akan tauraro da wata. Falamma afalat, lokacin da dare yayi ya nemi rana shi ma ya rasa, kana sai ya ce ya kauni, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga duk abin da kuke tarayya ma Allah da shi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin. Yace na fiskantar da fiskana, na riƙe wadda ya kagi halittar samai da ƙasai, ko ma waye yayi sama da ƙasa, ya ce ni na riƙe shi. Eh, Ai dalilin hutun kenan. Najeriya ba ka riƙe Allah ba.
Allahu Akbar.
Malam. Eh, wato ka san wahalan ma, ai akwai wahala, akwai muna wahala. Malam, tun da ka taso, tun da ka taso, baka taɓa shiga gidan ku ka tsallake kwatami. A haka ka tashi, a haka ka girma, kuma ka zama ɗan bidi'a. Ai an sha ka da yawa. Ai an sha ka da yawa.
Allah ya saka.
Ka riƙe tauhidi da sunna. Ka riƙe tauhidi da sunna. A je aljanna a yi shagali da kai. Kar ka yadda duk waɗannan ababen da kake ganin ana bijirar da su, wallahi ba alkhairin duniya ko lahira a ciki. Ka riƙe addinin ka kawai. Ka riƙe addinin ka. Matsayi dai irin na rayuwar duniya, kai ma daidai gwargwado ba abin da baka gani. Ba abin da baka gani. Ba abin da baka gani. Saboda kama kanka wa'azi, ka riƙe addinin ka hannu biyu. Ka kaɗaita Allah da bauta, ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wa Ibrahim, haka nan Annabi Ibrahim ya kala li qaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, ubudullaha wa taquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kaga dukkan manzannin nan abin da suke, duk manzon da ya zo, abu na farko da yake fara kiran mutane shine kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta shine mafi girman aiki, kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta. Kar ka yi wasa da wannan. Idan ka rasa tauhidinka, to ka rasa duniyarka da lahirarka. Duk manzo da ya zo zai kirayi mutanensa, abu na farko da yake kiransu, ku kaɗaita Allah da bauta. Ubudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya idan ba. Yace musu ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kamar yadda muka sha faɗa, kiyaye dokokin Allah, kuma kai aka tsara ma kiyaye dokokin Allah don a taimake ka. Shedan ne ke saka maka abubuwa daban-daban. Dokokin Allah, Allah ba ya shimfiɗa dokokin nan ba ne don shi ya amfane su, amma an shimfiɗa su don kai a amfane ka. An shimfiɗa su don kai a amfane ka. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku. Allah ya ce inda kun sani. Innama ta'buduna min dunillahi, iyakar abin da kuke bauta koma bayan Allah, awthanan, gumaka ne kawai, ababen bauta ne koma bayan. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya musu? Innama ta'buduna min dunillahi awthan. Waɗannan ababa da kuka riƙe kuke ta bautansu, ababen bauta ne, gumaka ne, ba su cancanta da abauta musu koma bayan Allah. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya cewa wannan ya cancanta a bauta mishi, ƙarya. Ba abin da ya cancanta a bauta mishi idan ba. Sannan ku ne kuka kirkiri kayan. Wa takhluquna ifka, ku ne kuka kirkiri kayan. Ku ne kuka kirkiri kayan. Innal ladina ta'buduna min dunillahi, lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan. Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba duk kashi. Sai ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, taqdimu mahallu ta'khir. Ku nemi arzikin ku a gurin Allah kai. Ba za su iya mallaka ba. Wadda ba da mallakar rai, ba da mallakar mutuwa, ba da mallakar shiriya, ba da mallakar arzikinka, ba da mallakar lafiyarka, ba da mallakar numfashinka, ba da mallakar komai a rayuwarka. To don me za ka ɗauki wani nau'i na bauta ka bashi? Jama'a mun fahimta? Innama ta'buduna min dunillahi awthana. Yace duk Cancanta ba, gumaka ne, shiririta ne. La yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku komai ba. Innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. Waɗannan ababa da kuke bauta kuma bayan Allah ba su iya mallaka muku komai ba. Wato ka gane haka, ka gane haka. Shari'a a hannun Allah take, a hannun Allah take, a hannun Allah take. Arziki a hannun Allah yake. Ba wani wanda yake da mallakan waɗannan ababa. Shi za ka duba Alƙur'ani, wato duk inda Allah ya zo maganan kore wani abin bauta ba shi ba, sai ya ce maka baya cutarwa, baya. Ka gane haka. Baya cutarwa, baya baya cutarwa, baya. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arzikin ku a wajen Allah. Shine Ar-Razzaq, shine mai azurtawa. Wa abudu, ku bauta mai, washkuru lahu, ku gode mishi, ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mai. Zuwa gare shi za a mai. Shi ke nan fatar ba iya magana kenan. Ba wadda ransa yake hannunka, ba wadda numfashinka yake hannunsa, ba wadda komai. A yanzu kai manu aka ce maka Najeriya nan numfashi da muke sha da su lafiya ma majalisar ƙasa ne za ta yi budget. Yawwa, haka ne. Saboda ka kana zaune shugaban ƙasa sai mutu barka, kana zaune gwamna sai mutu barka, sanata sai mutu barka, saboda kasan ba shi yake kasawa ba. Kai a ce maka to kowane shekara za a dinga shekarun 'yan ƙasan za a danka ne a hannun shugabannin, wani sai ya kwashi shekara biliyan 1. Kuma har yau maganar da muke yin nan, har yau muna da ƙauyukan da ba su da alaƙa da wani amfanin gwamnati ta nesa ko ta kusa. Babu wani abu da za ka ɗaga a cikinsu wadda wannan abun ke alaƙa da gwamnati. In ba don Allah ba za su rayu? Ba su rayu. Har yanzu akwai ƙauyukan da haihuwa mace in za ta yi, wata sai an ɗauke ta a jaki a fita da ita. To in ba don Allah ba waɗannan za su rayu? Ba za su rayu ba. Ba za su rayu. To ka fahimci kawai ma da kai ba ribar ka kawai ka bi Allah. Ka tsaya ka yi addini ka. Ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta. Ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta. Komai a hannun Allah yake. Duk inda ka ji an ce min dunin lahi, koma bayan Allah, wallahi malam ba wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah. Ba wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah. Ba wanda yake da mallakan wani abu in ba Allah ba. Shi ne abin ya ce la yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku wani arziki ba. Wato ka gane haka. Za a wahalar da kai, za a daina wahalar da kai wajen kai ka wajen bokaye da sauransu. Wai a ce ga wani nan shi an kai ka wajen shi ko shi ne wai za ka ci zaɓe. To ya tsaye da ɗansa mai ci zaɓe.
Allahu Akbar.
Ba so, yana so, yana so. Saboda idan aka karasa kima na tauhidi, karasa kima na tauhidi, to sai an da kai wani gaba gaba. Haka ne. Irin masu ba da wannan lakanin mata ne suke zuwa gidansa suna karɓan lakanin mallakan miji, amma shi kuma ba akwai 'ya'yansa biyu zawarawa a gidan.
Allah saka da alheri.
Shi yana ba da lakanin da zaki mallaki mijinki, amma shi an sako mishi 'ya'yansa. To da kai yanzu ya ce zai ba wa Jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe Allah ya kai mu, sai mu dora.